Yadda masu zanga-zanga goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum kenan suka yi tattaki daga dandalin Place Toumo zuwa na Place de la Concertation. Masu zanga-zangar dai sun riƙa rera taken nuna goyon bayan sojojin da dakarun Wagner na ƙasar Rasha, yayin da a ɗaya ɓangare kuma suke ɗauke da alluna da rubutun aibanta ƙasar Faransa da ma ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO. Wannan wasu ne daga cikin masu zanga-zangar.
Mu wannan ba mun zo mu yi cakin baki ko mu yi wasa ba ne, bai ba mu dariya. Sai da yawo da kanta ma ita ma haramce mai balle ya ce ma wani magana. Ba mu tsoron sai da yawo, kuma a gaya masa da yawo da Afirka da France ba wanda muna tsoro. In suna so su to falin falon muna yi fas da su, kuma muna ga sojawan kar su saurare su, kar su ma kula da su, su saurare 'yan ƙasa, mu za mu gani abu ne za mu yi.
Shekara 12 wanda Nigeria bai da maganar zance, shekara 12 wanda wa'anda ake so da ake ba kuɗin ƙasa, shekara 12 wanda kuɗin Niger bai ga amfanin 'yan ƙasa. Yau ga mu mun zo mu gwadi, kuma kun gani da kanku kowa bai tare da wannan iko.
Ƙungiyar farar hula ta M Sande ce dai ta shirya wannan jerin gwano bayan da majalisar ceto ƙasar ta mulkin soja ta yi kira ga 'yan ƙasar da su fito su kare martabarsu ta hanyar kawo mata goyon baya akan matakin da ECOWAS ke niyyar ɗauka. Sanusi Muhammad shine muƙaddashin shugaban ƙungiyar ta M Sande.
Yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta kishin ƙasa. Za mu gwada ma duniya kwanmu da kwalkwatan mu mun hoto. Ba mu yarda ba ko sai da yawo ko Faranshi ko wata ƙasa ta zo ta matsalan nan cikin harkokinmu ko su kawo mana hari. A tsaye muke mu kalubalance duk wata barazana da za a mana. Wannan kokowa ce ta 'yan ƙasa. Mu muka yi kira kuma mu za mu kare wannan kokowar insha Allah. Muna fatar da gaugawa za a yi taron sojoji na ƙasa da tsakanin Mali da Niger da Burkina Faso a Niger domin a ɗauki matakan kare wannan barazanar ta hari da Faranshi da sai yawo suke so su. Muna so wannan ƙasashen namu su ƙarfafa ƙarfi, su gama ƙarfi da ƙarfi domin su yi kokowa da ta'addanci.
'Yan siyasar ƙasar ma na ɓangaren adawa na daga cikin na gaba-gaba da suka kasance a wajen wannan zanga-zanga, kuma sun bayyana dalilin su na amsa kiran kamar haka.
President Habibu Kane Kadaure. Muna gaya ma jama'ar duniya duka gaba ɗaya kan ƙungiyoyi na Afirka, kan ƙungiyoyi na CEDEAO, kan France, kan wasu manya-manyan ƙasashen duniya dukkan su gaba ɗaya su san cewa mutanen Nijar gaba ɗaya mun karɓi wannan sojawa da hannu biyu.
Abdulkadir Umar. Ai ba yau aka fara kudeta ba. Ina an ka taba jin a sauke mutum a maido shi? Mulki abun nan zuwa ne, in ka faɗi ka san ka faɗi, kuma alhamdulillah.
Masu jerin gwanon dai sun nufi ofishin jakadancin Faransa, inda suka yi ta fashe-fashe da ƙone-ƙone har ta kai ga masu gadin ofishin buɗe wuta kansu, lamarin da ya sanadiyar jikatan mutum biyar. Tuni dai kuma ofishin ma'aikatar harkokin wajen Faransa ya Allah wadai da harin na masu zanga-zanga akan ofishin jakadancin nata. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Lahadi 30 ga watan Yulin nan da muke ciki, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce ta yitar da Allah wadai da dukkan wani cin mutunci kan jami'an diflomasiyyarta da alhakin tsaron su ya rataya akan jagororin ƙasar ta Nijar. Sanarwar dai ta ce ya zama wajibi ga jami'an tsaron na Nijar da su tabbatar da tsaron jami'an diflomasiyyar nata da ke ƙasar kamar yadda yarjejeniyar Biyana ta tanadar. Don haka sanarwar ta ƙara da cewa muna kira gare su da su gaggauta yin abin da ya dace kamar yadda dokar ƙasa da ƙasa ta tilasta musu. A ɗaya ɓangare kuma, taron ƙungiyar ECOWAS in ko da yawo da ya wakana a babban birnin tarayyar Najeriya a jiya Lahadin ya yanke shawarar ba sojojin wa'adin kwanaki 7 akan su mayar da hambararren shugaban kan kujerarsa. Idan kuma ba haka ba, mambobin ƙungiyar suka ce za su ƙara tsaurara matakan da suka ɗauka, ciki kuwa har da na ƙarfin soja. Kazalika ƙungiyar ta ɗauki matakin ƙaƙaba takunkumai masu tsauri kan ƙasar da suka haɗa da katse dukkan wata hulɗa da ƙasar. Kuma tuni ta turo da shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno a matsayin mai shiga tsakani, wanda har ma ya samu ganawa da hambararren shugaban Mohamed Bazoum da kuma sabon shugaban mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani, sai kuma tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Issoufou Mahamadou, wanda tun daga ranar da aka yi wannan juyin mulki yake ta ganawa da ɓangarori daban-daban domin ganin an samu mafita a game da halin da ake ciki.